Masu kallo, Assalamu alaikum, sunana Aminu Sharif, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. A kullum matasan jarumai mata suna ɓaɓɓakowa wannan masana'anta domin ba da tasu gudunmuwar, wasu domin su yi suna, wasu kuma domin su samu abubuwan da rasa a jakunkunansu. Baƙonmu a wannan mako ba wata bace illa sabuwar jaruma Firdausu Muhammad, wadda za mu tattauna a cikin wannan shiri a wannan mako. Ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Masu kallo, barkamu da shigowa wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin fitattun fuskoki matasa waɗanda suka shigo wannan masana'anta domin su ba da tasu gudunmuwar. Baƙonmu a yau ba wata bace illa Firdausu Muhammad. Firdausu, barka da zuwa.
Barkanka.
A kina ɗaya daga cikin matasan da za a iya cewa 'yan watannin nan aka ga sun bujiro tare da dira a cikin masana'antar Kannywood.
Haka ne.
Ke menene ya kawo ki?
Ni dai abin da ya kawo ni fim kawai ni dai in ganni dai duniya.
Kawai ke duniya ta ganki.
Eh, ta gani.
Akwai turaku da ake shigowa musamman. A wasu kamar yadda kika faɗa, a ganki, duniya ta ganki, a sanki, wasu kuma su yi kuɗi, wasu kuma ya zamana cewa sun zo sun faɗakar, wasu kuma ya zamana cewa a'a, sun yi amfani da damar domin su sheƙe ayarsu. Ke banda duniya ta ganki, a sanki, a ce ga Firdausu can 'yar fim, kina da wani manufa ko kuma wani buri baya haka?
Babu.
Babu? Ba ruwanki ke da kuɗi da ake samu ko suna, duk ba abin da ya dame ki?
Wallahi babu.
Shekara ki nawa?
Ni? Shekara na 18.
Shekarar ki 18. Kin kammala makarantar ki ne ko kuma har yanzu kina karatu?
Eh, na kammala.
Kin kammala? Ya aka kika samu sha'awar shiga fim tun daga farko?
Tun ina yarinya na ji kawai ina so in dai na gan su an nuno su a TV. To tun ina yarinya ina da wannan abu.
Kina yawan kallace-kallacen fina-finan ne ko kuma waƙoƙi kike ji?
Waƙoƙi dai haka.
Waƙoƙi? Me yasa to baki tafi ɓangaren waƙa ba, ko baki da murya? Baki da sha'awar waƙa kenan?
Wai ba dai in yi waƙa da kaina ba, irin bidiyo, irin ana album ɗin
A fito a waƙa tun da dai ana yi sosai. Ta wace hanya kika shigo masana'antar? Da yawa saboda akwai matakai da ake bi kafin mutum ya samu kansa a matsayin jarumi ko jaruma a cikin Kannywood. Ke ta wace hanya kika bi kika samu kanki?
Ban gane wannan amsa tambayar ba.
Waye ya miki jagora ya shigo da ke masana'antar?
Usaini Ali Muhammad.
Usaini Ali Muhammad. Kuna da alaƙa da shi ne ko kuma yaya aka yi?
Eh, muna da alaƙa da shi.
Shi kika tuntuɓa ko iyayenki ne suka tuntuɓe shi ko ya aka yi?
Ni na je na ce wa iyayena zan yi fim. Sai suka ce ba zan yi ba. Shi kuma Usaini yana auren ƙanwar mamanmu. Babanmu ya ce dai ba zan yi fim ba, gashi gashi gashi. Dai ta hanyar Usainin dai babanmu ya ce ya danƙa wa Usaini amana.
Yanzu sun gamsu, ba a san dalilin da ya sa za a ce ba za ki ba, amma yanzu sun gamsu, sun amince, sun sa miki albarka ki je ki yi kamar sauran waɗanda suke ciki suke gudanar da harkokinsu kenan?
Eh.
Da wani fim kika fara?
A Gidan Mijina.
A Gidan Mijina. Na wane kamfani kenan? Ko baki san kamfanin ba?
Wallahi na manta.
Me kika fito, wane matsayi kika fito a cikin fim ɗin?
Eh, ni ce matar Yallaɓai.
Wane ne Yallaɓai?
Ali Nuhu.
Ali Nuhu. Me wace role, wane tattaunawa kenan kuka yi?
Irin dai kamar fim ɗin da haka ne, irin A Gidan Mijina ne, irin ana yi shine mijina, to ina da wata yaya. To daman ita ta tafi bautar ƙasa irin wani gari, to shi ma yana tafiya, sai suka haɗu da ita a can. Ita kuma bata san mijina ba, irin har wani alaƙa ya shiga tsakaninsu. To sai ta zo ta samu admission za ta fara BUK.
To.
Sai aka ce tun daga a wani gari ne, wani ƙauye, na manta ƙauyen dai, a dai yadda labarin
Ke me yasa kike da yawan mantuwa? Na farko kin manta sunan fim ɗin da kika yi, ko kuma za a iya cewa a waɗanda abin da labarin ya ƙunsa, yanzu kuma kin manta inda aka ɗauki shirin fim ɗin. Kina ganin haka ba su da muhimmanci ko alaƙa a tunaninki a matsayinki na jaruma?
Suna da muhimmanci.
To me yasa kina da yawan mantuwa ne? Eh? To ya aka yi haka, haka halittar ki take. To bayan wannan, waɗanne ne sauran fina-finan da suka biyo baya kuma waɗanda kika gabatar?
Sai kuma Ruwan Dare.
Ruwan Dare. Yauwa, shi kuma na wane kamfani kenan?
Na Yasin Awal ne.
Yasin Awal. Bayan shi kuma fa?
Sai wannan Rana Ba Ta Ƙarya.
Rana Ba Ta Ƙarya. Shi ma waɗannan da kika lissafa, da Ruwan Dare da Rana Ba Ta Ƙarya da wancan, kin fito a mataimakiyar jaruma ne ko kuma jaruma ce kacokan aka ɗauka aka baki?
Gaba ɗaya ni ce jarumar.
Gabaki ɗaya. Yana da wahala ki ga lokaci mutum sabo fuska ya zo an ɗauki fim gaba ɗaya an bashi an ce ije ta ja ko kuma ya je ya ja. Ke akwai wani al'amura na musamman ne da suke tattare da ke ake maki wannan tagomashin ko kuma ya?
To wallahi dai ban sani ba.
Baki san dalili ba?
Ban sani ba wallahi. Saboda farkon fim ɗin, to da ba ni bace ba, Bilkisu Abdullahi ce.
Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da sabuwar jaruma, sabuwar fuska, Firdausu Muhammad a cikin wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu je mu ɗan huta, in muka dawo za mu ɗora.
Masoyina, ganin kake da ɗan armashi, kalaman ka zuciya suke rarrashi. Ina son ka so ya tausasan numfashi, turaren jikin ka na da daɗin kamshi. Auren soyayya da kai nake yin fata.
Rike amana karkiya da ni 'yan mata, da ke nake so in yi rayuwa manufata.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da Firdausi Muhammad a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryen Kundin Kannywood. Firdausi, akwai matasan jarumai ire-iren ki, tsarin ki da kuke kusan ana iya cewa shekaru ɗaya. Akwai irin su kaman Amal Umar, akwai irin su Maryam Yahaya, akwai ke karin kanki, akwai kuma waccan ta baya baya, duk da za a ce yayar ku ce, Bilkisu Abdullahi.
Haka ne.
Wace gudunmuwa kike ganin idan Allah ya baki dama kika zama tauraruwa kika fara haske za ki ba wa al'ummarki da kuma 'yan uwanki?
To ni dai in dai na cika burina, ina so in taimaki bayan Allah waɗanda ba su da shi.
Ta wace hanya za ki taimake su?
Kamar yanzu irin in ne kuɗi, to ina da wannan ra'ayin zan taimaki al'ummar gari.
In suna kika yi fa, ba kuɗi kika yi ba, tunda ke kin ce baki damu da kuɗi ba, so kike a san ki, duniya ta san ki. Wannan ya nuna kenan suna zaki, suna kuma yana zuwa da abubuwa alheransa daban-daban. Ta wace hanya zaki yi amfani da sunan da kika yi domin ki tallafa wa al'ummarki?
Ban fahimce ka ba.
Wasu suna ba da taimako, suna shiga al'amuran mutane wajen faɗakarwa ko wayar da kai akan wani abu da aka zo da shi. Alal misali, kamar kiranye-kiranye da ake na zaman lafiya ko kuma gyara auratayyar aure ko neman ilimin 'ya'ya mata da dai sauransu. Fitattun fuskoki irin ku, taurari da ake sa ran za su haska nan gaba, suna taka muhimmiyar rawa a irin wannan kiranye-kiranye. Ke Firdausu, tauraruwa 'yar fim, ta wace hanya za ki ba da gudunmuwa idan har tauraron ki ya fara haske?
Ina so dai irin in ringa faɗakar da mutane abubuwan da suke faruwa dai.
Saboda ka san fim wani sa'in yana tabbata gaske, wani sa'in kuma kaga baya yi. To ina so dai in na zama sabuwar jaruma, ina so in ringa faɗakar da al'ummar gari.
Akwai yara mata ƙanana, bincike ne wannan ya nuna cewa 'ya'ya maza sun fi 'ya'ya mata yawan ƙoƙarin kammala makarantar firamare. Kuma akwai kaso mai yawa na matan ma da ba sa zuwa makaranta kwata-kwata, musamman a yankin arewacin Najeriya da Najeriya da kuma Afirka ta Yamma.
Haka ne.
Wannan yana jawo naƙasu musamman al'amuran ci gaban mata. Ke wane ƙoƙari zaki na ganin kin jawo hankalin iyaye na sun ƙyale yaransu mata sun yi karatun ilimin boko da na addini domin haɓakar rayuwarsu?
Ban fahimci me kake nufi ba.
Ba kya ganin manya-manyan taurari a duniya suna shiga hulɗoɗi na al'umma, suna shiga irin wannan kiranye-kiranye, suna ƙaraji a ban mata ƙanana suna karatu, su yi karatu?
Wallahi yanzu ban fahimce ka ba.
Har yanzu ba ki fahimce ni ba? Me matakin karatunki?
Kamar ya?
Kin kammala sakandare ko ba ki kammala ba?
Na kammala.
Yanzu me kike? Kina makarantar boko ko ba kya yi?
A yanzu ba na yi saboda ban yi JAMB ba, kuma biyu ke nake so in yi.
Ta yaya za a yi ki je ki biyu ke kuma ba ki yi JAMB ba?
Eh, ai shi yasa tun yau wajen shekara 2 kenan da gamawa.
Eh.
To da wacan shekara ta zagayo za a yi JAMB, to ni kuma ban da lafiya. In lokaci ya yi wannan zan je in zana da kaina.
Har yanzu ba ki da lafiya ko ya ake ciki?
A ina yanzu na samu sauƙi.
To me yasa ba ki je kin zana ta kamar yadda ya kamata ba?
Wallahi an ɗan samu wani akasi ne kaɗan.
Harkar fim ce ta ɗauke miki hankali ko me?
Ba ita bace ba wallahi.
To me ya faru?
Saboda na yi tafiya ne, mun je Gombe, kakanmu ta rasu. To da dai haka suka ce za su riƙe ni dai a Gombe. Irin dai ana ta rigima haka haka, to har lokaci ya zo ya ƙure.
Za a riƙe ki, aure za a miki ko me?
Wallahi ban sani ba.
Ko ke 'yan lele ce ne? Ke ta nawa ce a gidanku? Ke ce babba ko kuma tsaka-tsaki ko ta ƙarshe?
Ni ce ta uku.
Ke ce ta uku. Soyayya da ƙauna a can gurin kakanninki a Gombe suka nemi su riƙe ki.
Haka ne.
Fusgewa kika yi kika gudu ko ce aka yi ba a yadda ba?
Babanmu ne ya ce ban yadda ba.
Bai yadda ba. Ilimi yana da amfani musamman na addini da kuma na boko wanda zai za ka tafi da rayuwarka da shi. Kina ɓata shekaru aƙalla musamman yanzu guda biyu da kika baki rubuta JAMB ba da za ki ɗau jaka ki ɗauki harama zuwa makarantar biyu ke da kike so ki abu. Sai yaushe kike so ki rubuta wannan JAMB ɗin?
To ina so dai in rubuta JAMB ɗin nan wannan shekara.
Wane yunƙuri kika yi na rubuta ta a wannan shekara?
Ban fahimta ba.
Wane ƙoƙari kika yi? Komai sai da niyya. Kin ɗaura niyya za ki yi, amma shin kin yi wani ƙoƙari ko kin ɗau hanya na rubuta ta kamar yadda kike ƙudurin niyyar cewa za ki rubuta?
Eh.
Kamar ya me kika yi?
Wallahi har yanzu ban fahimce ka ba.
Har yanzu baki fahimce ni ba. Wane ne gwarzon jaruminki, wace ce gwarzuwar jarumar?
A ina?
A masana'antar wanda kike kallo kike sha'awar taka rawar da suke a fina-finai suke burge ki, kike ganin nan da ɗan wani lokaci za ki ɗara su ma.
Ni wallahi ba wanda yake burge ni.
Babu gaba ɗaya.
Babu.
A masu ba da umarni fa?
To gaskiya akwai Aminu Saira.
Aminu Saira.
Akwai Bono.
Akwai Bono.
Akwai Abdul Amart, har da Abdul Ahmad, sai Ali Gumzak.
Eh. Masha Allah. Shi wannan mai shirya fim ne, wayancan kuma guda ukun duk daraktoci ne. Duka kin yi fina-finai da su?
Eh, da guda biyu dai na taɓa yi.
Da wanne da wanne?
Da na Bono da na Mai Kwashewa. Sai Ali Gumzak.
Shi Bono mai shiryawa ne, wayanda dai suke ba da umarni.
Wanda suke ba da umarni.
Eh, Ali Gumzak kun taɓa aiki da shi?
Mun taɓa.
Shi kuma Aminu Saira fa?
Ba mu taɓa yi ba.
Shi me yake burge ki a al'amarin yadda yake ba da umarni?
Saboda fim ɗin shi yana da kyau. In dai Aminu Saira ne yayi kyau, kowa sai ya kalla.
Fim. Eh. Kin taɓa samun wata hanya da kika je kika yi selin a aikinsa cewa in ya samu ya baki ko wani alaƙa ta haɗa ku kin gabatar da kanki a matsayin sabuwar jaruma tunda haja ce? Ya san cewa kina son fina-finansa?
Bai sani ba.
Bai sani ba? To a masu shiryawa kuma fa?
Waɗanda suke shirya fim ɗin?
Eh, wanda suke gayyata ki fim, ai ba darakta ne yake gayyata ki fim ba. Wanne ne yake burge ki?
Ban fahimce ka ba.
Wanne ne aikinsa yake burge ki idan kun je ɗaukan shirin fim?
Okay. Gaskiya kamar irin Sani Mai Iyali.
Sani Mai Iyali. Shi babban producer ne wanda kuma kun yi ayyuka da shi da dama.
Gaskiya na ji daɗin aikinsa. To sai Usaini Ali Muhammad, sai wanda ake ce mishi Big Time.
Big Time. Ani na ɗauka kin manta da Usaini Ali Muhammad ɗin tunda ya riga ya kawo ki kin abin nan ko?
Ya za in manta da shi?
A to ai kin ga ya kamata a ce shi ne sanne a gaba a farko da za a fara zuwa. Akwai raye-raye da ake yanzu, ana yin waƙoƙi kala-kala, ana ɗorawa a zaurukan sada zumunci. An hango ki a cikin wata kina rausayawa, kina raƙashewa, ke ma ƙwararriya ce a rawa, kuma kina ɗaya daga cikin wannan ƙungiya da ake kira akwai 'yan Bihar, akwai 'yan Tamil Nadu. Ke a wacce kike?
A Bihar.
A Bihar kike. Kin ke ƙwararriyar 'yan rawa ce?
Na iya dai rawa, amma wai ba can sosai ba dai.
Kin iya rawa ba dai can sosai ba? Masha Allah. Me burin ki ga masana'antar? Wani hasashe kike ganin cewa za ta kai nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa?
Kamar ya harsashe haka?
Mafarkinki, ya kike so ita masana'antar Kannywood ta ci gaba ta zama?
To ina so dai ta ƙara zama babba sosai da sosai.
Sosai da sosai. Wane irin kalar kaya kika fi so ki saka, suturu na Turawa ko kuma na gargajiya na Hausawa?
Na fi son na Hausawa.
Kin fi son na Hausawa? Akwai kaloli ga su nan birjik. Wace kala ce ta fi kwanta miki a rai?
Gaskiya ina son ja, saboda in na sa ja yana haska ni.
Yana haska ki sosai. Kalar abinci fa?
To ni dai na fi son shinkafa da wake.
Shinkafa da wake. Me yasa ku ke mutuniyar Kano ce?
Mm.
Me yasa duk kuka fi son shinkafa da wake? Yana da wani sirri ne ko kuma wani abu?
Sirri ma sosai, saboda yana da daɗi, bari in an sa mai salak ga kifi a gefe.
To masha Allah. Kin ci kwanan nan kenan ko kuma yan kwanakin a sati kina cin sa sau nawa?
Bai fi in ci sau uku ba.
Sau uku? Firdausu, mun gode. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da muka yi da sabuwar jaruma wadda take da hasashen kuma burin cewa tauraruwar ta za ta haska nan gaba. Za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram ko kuma a Twitter. Za mu je zuwa zauri na gaba domin mu ga abin da ake ɗauke da shi.
Masu kallon mu, yau ma ga wannan unguwa ta Tsamiya Babba, inda muke zagaya domin kawo muku yadda ake shirye-shiryen fim. Yau ma ga wannan unguwa inda za mu ɗauko muku fim mai suna Mariya. Ku bi mu don ganin suwaye da suwaye masu ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim ɗin, musamman ma jarumai masu tasowa da kuma tsofaffin jarumai a cikin wannan shirin fim ɗin. Ku bi mu don ganin inda ta kasance.
Action!
Ki magana, tambayar ki nake yi.
Eh, faɗi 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 Maryam. Action!
Kawu Bala ne ya kawo kuɗin sadaki na gida. Zai aura min Sarkin Fawa, ya ce nan da kwana 6.
Sarkin Fawa? Ina ke ina wannan tsohon?
Sunana Umar M. Sharif, Abdullahi a cikin fim ɗin Mariya. Gashi dai muna ta tafiya da aiki yadda ya kamata. Mariya labarin fim ne mai kyau wanda zai ƙayatar da mutane, zai ilmantar da su, kuma na tabbatar zai nishaɗantar da su. Amma fim ne wanda yake ɗauke da darasi sosai, musamman ga mutane, al'umma wanda suke aikata abin da suka ga dama. Fim ɗin yana nuni da cewa duk abin da ka aikata za ka iya ganin sakamakon shi, ko dai na alkhairi ne ko na sharri ne, Allah zai iya nuna maka matsayinka tun a duniya ma, ba sai an je can ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Bashir Maishadda, producer wannan fim mai suna Mariya, wanda kamfani na Maishadda Investment ya ɗauki nauyi, Uziyazi Suleiman ta tsara labari, sannan Alinu kuma ya bada umarni. A takaitaccen labarin Mariya labari ne akan wata yarinya mareniya wadda take tare da mahaifiyarta yar shekara 15. Saboda haka bayan mutuwar mahaifinta, tana da wani kawunta ya aurar da ita Wani dattijo Audu Kano Kurkuzu kenan, wanda a labarin an nuna kamar yana da shekara 85. Bayan sun yi aure, daman tana da saurayinta da suke soyayya da shi, a Umar M Sharif kenan. To a haka dai duk abin ya zo ya ƙi yiwuwa, ta auri wannan dattijon. To saboda yarinta da ƙuruciya ta poisoning ɗinsu shi da Tanimu mai sana'a kenan a cikin labarin. Daga nan aka zo kotu, aka yi ta kes, aka yi ta kes. Gaskiya wannan shine ɗan takaitaccen labarin fim ɗin Mariya.
Roll, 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 roll. Wai shiru da Allah.
Silence!
We are rolling, sir.
Scene 81, master shot, take 1.
Yawa, ya kusa cikawa, ya cika. Thank you, Baba. Action! Tashi mana. Tashi mana. Ya wale. Tashi mana. Ya wale. Tashi mana. Ko ya ciki na. Ya wale. Ya wale. Ya wale. Ina ma magana. Ko ya ciki na. Ya wale. Je mana, je mana.
Cut, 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 cut. A wannan fim ɗin mai suna Mariya ina taka mataki biyu ne. Na farko ɗan wasa, na biyu kuma mai ba da umarni. Amma na fi karkata ga gefen ba da umarni ɗin wannan karan saboda yadda labarin ya kwanta min a rai. To a Mariya labari ne na wata yarinya ƙarama wadda take kashe mijin da aka aura mata, aka mata auren dole. Kuma akwai darasi sosai a ƙunshe a cikin fim ɗin saboda mutane su ga illar a aurar da yarinya ga mutumin da ya manyanta da yawa, tunda in ka duba ko a yanayin rayuwa ma za ka ƙuruciyarsu ba ɗaya ba da sauransu. Sannan kuma daga baya a cikin labarin ana ganin cewa yadda dokar ƙasa take, irin mai wannan shekarar mai shekara 15 idan aka ce ta yi kisa, yaya zai kasance da rudani, saboda bata riga ta zama adult ba, she's still a minor, wato yarinya ce karama da sauransu. Za mutane su ga darasi, za su ga kuma yadda doka take warware matsalolin in aka tsinci kai a irin wannan hali.
Dan kallo, abin da zan faɗa masa, wannan fim da muke yi na Mariya akwai saƙonni da yawa a cikinsa. Sannan an yi masa tanadi na abubuwa wanda zai burge shi idan yana kallo, musamman ga ɓangaren sound. Akwai abubuwa da aka samu na na'urar ɗaukar sauti wanda za ku ji sauti kamar a kusa da kai ake magana. Za ka ji kamar a inda kake ake ɗaukar sautin ma. So sannan da kyamara da sauransu da abubuwa da duk ake nema dai na equipment na kayan aiki, an kawo su yadda ya kamata. Ba wani abu da aka zauna aka ce za a zauna a yi manejin sa. So saboda haka ɗan kallo sai ya zauna ya zaman jiran wannan fitar wannan fim don ya kalla ya more kuɗinsa.
Duka duka ana muka zo ƙarshen wani shirin namu na bayan fage, a inda kuka ga masu ruwa tsaki a cikin wannan shirin fim na Mariya, musamman ma masu tasowa da kuma tsofaffin jarumai da suka taka rawa a cikin wannan shirin na Mariya. Ni Iliya Martin nake cewa ku tara wani satin dan ganin me za mu kawo muku.
Mabara ta ƙara ɓuɓɓukowa cikin wannan jihohi namu suke yi, amma shin me yake kawo hakan? Wannan tambaya ce da ya kamata mu ke yi wa juna. Shin yawan sake-saken aure ne ko kuma a'a talauci ne ke kawo waɗannan abubuwan? Domin idan muka yi duba da irin yaran da suke zuwa, idan ka tara kowanne, wani zai iya ce ma iyayensu ba sa tare ko kuma a'a ba su da abin da za su iya ci a cikinsu. Domin ya kamata mu kasance masu taimakeke na juna kamar yadda na faɗa ta ɓangaren abubuwan da za su ci kuma su sha, domin su ma su kasance sun more rayuwa. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, suna na Bakar Abifi Ibrahim nake cewa barkanmu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattun kundin Kannywood. A cikin wannan sati wannan shirin namu ya ƙara tashi ne inda ya tattaki tare da tattakun makallacin kallon wannan shiri har zuwa can masana'antar ta Kannywood, inda za kulo mana wasu shahararrun fina-finai har guda 10 wanda suka kasance suna gogayya da juna. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ya daɗe yana kai kawo a cikin wani masana'anta ta mata Kannywood, wanda yake ɗauke da wasu ɗimbin jarumai wanda ya haɗar da Rabi'u Rikadawa, ga Hadiza Saima, Shehu Hassan Kano, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne a cikin wani mashahurin shiri fitaccen labari wanda ake kira da Diya. Shirin Diya shiri ne da zo daga kamfanin Gumzak Production. Kamfanin Gumzak Production kamfani ne da yake ɗauke da wannan fitattun jaruman wanda suka fito suka goya masa baya wajen jarar kamar kyakkyawan shirin nasu na Diya, shirin da yake ɗauke da wani darasi da tambiya, inda za mu ga cewa lalle duk inda ka kai da son zuciyarka ya kamata kake yin taka tsantsan, domin idan an aikata maka wasu abubuwa ya kamata kake zamantowa mai haƙuri. Wani fitaccen jarumi ne a cikin wannan shirin ya kasance bai yi haƙuri ba, domin an kashe mai ɗiyarsa, har yake kasancewa yana ikirarin cewa lallai sai an biya shi diyar wannan Yarinyar tasa a cikin wannan shiri bai san da cewa ma ba diyar tasa aka kashe mai ba, sai an yi duba cikin wannan kyakkyawan shirin na Diya, shirin da ya sami kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abdulaziz Dasman, kwararren mai ba da umarni. Har ila yau dai Algum Zak Sak shine samu damar ba da umarnin wannan mashahurin shirin na Diya. Shirin Diya shiri ne da ya dace da sira zo mana ana 10 cikin jerin fitattun shirin na wannan mako.
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba?
Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi sa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda?
Dan Allah, dan Annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas. Ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada. Sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya. Yawwa, wallahi sai an biya ni diya. Wayo Allah. Wayo Allah. Mana ina maka magana kana kallo.
Idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai, menene wannan?
Ka yafe mana kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin babu yadda za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
Lama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka, wallahi sai ka biya diya. Allah ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri mana. Ya haƙuri.
Ko wani mai kuɗin ne zai ƙara zalim idanu ni zan saurare shi.
To Allah ka yi haƙuri.
Ku duba abin da za ku duba, a duba a ga ɗan nan, a biya ni diya ta, a wuce wannan zance.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙura.
Diya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma.
Sai ma. Sai ma ce.
Diya.
Ka san ta ne?
Kar ka shan maza mana. Ya dace ba. Wallahi kashe ka za a yi.
Arrest this Zo mu zan gana da kai dan Allah ka zo.
Kai ma kashe ka za a yi. Kai ma kashe ka za a yi.
Dan Allah da Allah.
Wallahi kashe ka za a yi. Wallahi
Da Allah ka tafi dan Allah, dan Allah, da Allah da wani dan Allah, Allah Allah ka kai wani.
Diya.
Daga labarin Diya wanda ya zo daga fitaccen kamfani wato Gumzak Production, muna ɗauke da wani fitaccen labari, salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana tara a cikin jerin fitaccen shirye-shiryen nan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Doya da Manja. Shirin Doya da Manja shiri ne da ya zo daga kamfanin MJ Video Palace. Kamfanin MJ Video Palace kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da haɗin gwiwar wasu jerin gwanon fitattun jarumai wanda ya haɗar da Aminu Sharif Momo, Hafsat Idris, Suleiman Bosho, Hajara Usman da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani salon labarin sun da yake kira da Doya da Manja, shirin da yake ɗauke da salo ko kuma tambi, a inda za mu ga cewa lallai irin zamantakewar da ke tsakanin al'umma daban-daban, ƙabilu, ya kamata su kasance suna zama lafiya, domin dama zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sannan kuma duk al'ummar da take son ci gaban rayuwarsu su ne al'ummar da suke wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Wani ƙayataccen shirin na Doya da Manja shiri ne da ke nuni da irin wannan zaman lafiyan har irin abubuwan da ke kawo auratayya tsakanin wannan ƙabilun daban-daban. Shirin Doya da Manja shiri ne da samu ƙayataccen shiri daga wani fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Umar Mai Jalingo, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Falal E Ɗorayi shi da samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Doya da Manja. Shirin Doya da Manja shiri ne da ya dace nasara zuwa a na tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Olùdáàbò.
Ba wani dọ̀bálẹ̀.
Nawa nawa ake sai da dabarar tura shi kasuwa ya zo da shi yanzu?
Dabale kasaniya gaisuwa ne za ka yi na Yorubawa.
Doya da Manja.
Ina zuwa gwiwata, gwiwata. Dan Allah dan Annabi ku ba shi yarinyar nan.
Ba za mu baka ba.
Solfi, solfi za mu.
A solfi za a yi? To bismillah.
Ka yi dariya mana Balarabe.
To.
Mu haka ne. Park, park, daga ina?
Ciyawar da kai ke za mu ce gidan mai martaba sarkin.
Fito, fito. Mu je. Wannan akwatin fa.
Wallahi ranka dai ba komai a ciki.
Me yake faruwa ne?
Akwatin dai akwai matsala, amma dai kuma me akwai 30,000 a guri na za mu iya daidaita.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rabana la tasigi kulubana, la tasigi kulubana, la tasigi kulubana bada isadetana wa hablana min laduka rahmatan innaka antal wahhab.
Daga fitaccen shiri kataccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana tara, wato Doya da Manja, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye mana wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Abbana. Shirin Abbana shiri ne da zuwa kamfanin Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai wanda haɗar da Ali Nuhu, Aisha Aliyu Tsamiya, Zaradin ko kuma ce Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wani mashahurin shirinsa wanda yake kira da Abbana. Shirin da yake ɗauke da darasi a inda za mu ga cewa lallai wata fitaccen jaruma ce ta kasance tana ikirarin cewa ba za ta kasance da kowane ɗa namiji a zamantakewar rayuwar aure ba sai abbanta. Shin me yake kawo haka? Sai mun kalli wannan ƙayataccen shirin na Abbana, shirin da ya zo da kamfanin Abnur Entertainment kenan, sannan za mu gano irin abubuwan da ya faru har take wannan ikirarin. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Sadiq Yan Mafiya shine samu damar ba da umarni wannan shirin na Abbana. Shirin Abbana shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne. Ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Abbana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abbana.
Daga shirin Abbana wanda ya zo da kamfanin Abnur Entertainment muna ɗauke da wani shahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ɗayan Biyu. Shirin Ɗayan Biyu shiri ne da ya zo da kamfanin Media Suit Entertainment. Kamfanin Media Suit kamfanin da yana kamar katattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Cikin wannan sati wannan kamfanin ya dirar mikiya ne tare da haɗin gwiwar fitattun jarumai wanda ya haɗar da Isiyaku Jalingo, Musa Mai Sana'a, Nuhu Abdullahi, Yasira Biyola, Aisha Muhammad da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun zagaya na cikin ƙayataccen shirin su wanda yake kira da Ɗayan Biyu, shirin da yake ɗauke da darasi a inda za mu ga cewa duk inda ka kasance da riƙon gaskenka ya kamata ka tsai da gaskiya waje ɗaya, domin idan ka kasance kana ƙin gaskiya to wani lokacin zaka faɗa a cikin dana sani. Domin wani fitaccen jarumi ne yake aikata rashin gaskiya, sannan kuma ana ba shi shawarwarin da ya dace amma baya duba ga hakan, har ma ya kai yana ikirarin cewa lallai matarsa ta daina saka mai ido. Wannan shahararren shirin na Ɗayan Biyu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirya fina-finan nan wato Alwazmi. Ƙwararren mai ba da umarni Isiyaku AIK shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Ɗayan Biyu.
Kabir, ina za ka cikin daren nan kake ta sauri? Ka daina kame-kame kana ƙoƙarin bawa kanka wahala. Don ƙarya za ka faɗa, yanayin ka ya riga ya nuna. Ina za ka cikin daren nan?
Ba na gaya miki cewa zan fita ba?
Amma kuma ya zama dole a ka'ida da san inda za ka je.
No, ba dole ba ne. Ke ce dai idan za ki fita unguwa ya zama dole in sani.
A'a, sai dai kuma in akwai saɓanin haka.
Ba mamaki akwai saɓanin haka. Don ba kasafai mara hankali ke gane abin da mai hankali yake yi ba.
Sai da ne mata kata-kata. Gogaggen tataccen mara mutunci ne ni. Ha?
Ina gawar ta yanzu take?
Fitaccen.
Fitaccen shirin nan na wasan barkwanci wanda ya haɗar da wasu fitattun jarumai wanda yake kunshe da wani salo irin na barkwanci da dariya a cikin yanayi na nishaɗi, shi ne ya dace nasara zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirin wannan mako. Domin wannan labarin yana kunshe ne da wasu ɗumbin jarumai wanda ya haɗar da Ado Gwanja, Falalu A. Ɗorayi, Adam A. Zango, Zahraddeen Sani, Fati Washa, Na Briska, kai da dai sauran su ne suka fito suka zagaya cikin wannan hamshakin shirin wanda ya dace nasara zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirin na mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Ɗan Kuka a Birni. Shirin Ɗan Kuka a Birni shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai wanda na lissafta muku su a baya, wanda idan kuka kalle su za ku kasance a cikin yanayin nishaɗi da barkwanci a cikin wani ƙataccen shirin. Domin yan kallo idan ba su manta ba, shirin Ɗan Kuka a Birni ci gaban shirin Ɗan Kuka ne wanda aka ɗauke shi a can ƙauye, wanda muka gano cewa Buba yana aikata wasu ɗabi'u daban-daban a cikin yanayi na barkwanci, sannan kuma ya ta'addabi wasu wanda har ake ikirarin ana neman sa. To shin ya gamansa zai kasance da wanda yake neman sa a cikin wannan shirin na Ɗan Kuka a Birni? Sai mun kalli wannan ƙataccen shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Kabiru A Zango, kwararren mai ba da umarni har ila yau da fitaccen jarumin nan Adam A Zango shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Ɗan Kuka a Birni. Idan yan kallo ba su manta ba, shirin Ɗan Kuka a Birni yadda na saba faɗa shine dai zo da kamfanin Second Team Empire tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies. Shirin Ɗan Kuka Birni shi ne da ce nasara zamana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako, dangane da irin tasirin rubutun da samu da kuma yanayi na barkwanci da yake ɗauke da shi a cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood.
Ga cin abincin ka tashi mu shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba, ko Bauchi bai je ba.
Shi ma Baucin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Ciniki ya hwaɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya dawo.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai.
Soja? Wayo! Burtai, doro, baga.
Bayan kwana 2 za mu haɗu da domin sai kai babu wanda zai sani.
Ko a lahira ba za mu haɗu ba, ko a lahira ba za mu haɗu ba. Amma ka tabbatar ka yayyafa mai.
Naija Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga hura kai.
Da shirin Ɗan Kuka a Birni za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin mu na mu shakata, sai mun tafi mun jika makoshin mu, sannan za mu dawo mu ɗaura muku akan waɗannan shirye-shiryen da za su to mana daga na 5 har zuwa na 1, amma ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Shin ka san da ni da kai za mu kasance masu taimakon al'umma idan har muka tsaya kayan da na'in wajen ba da jini da jikinmu da abin da suke cikin aljihunmu? Idan muka tsaya kai tsaye muka yi duba ga irin mabaratan da suke yawan ɓuɓɓuko mana a cikin wannan zamani, za mu gano cewa wasu rashin muhalli ne da rashin abin da za su ci, domin talauci yana nema ya mamaye al'ummarmu idan har ba mu kasance masu taimakon juna ba. Ya kamata mu kau da ƙyashi da hassada a zuciyoyinmu domin mu ga cewa mun ciyar da al'umma. Ɗa dai na kowa ne, kamar yadda Hausawa sukan faɗi, kuma abin lallai hakan yake. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata, sannan mu gangara shirinmu na 5 har izuwa na 1. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gano wacce waƙa ce to ya fice a cikin wannan sati namu na fitattu gwamna kundin Kannywood.
So bai karewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba, gani gaka.
So na jini shine so, in ka duba karkara ba mu shirya ba. Kalli idani ya zuba take ina so ka san hujjata gani ga ka.
So gaman jini shine soyayya in baka gane ba. Wacce nake so tun fil azal fa ba zan juya ba, gani gaka. Nai nazarin so,
Gani gaka,
babu kamar so.
gani gaka.
Wai shin ma So a jini ɗaya ake gane so.
Gani gaka. So bai karewa, so bai canzawa. Wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba. Gani gaka.
Da fari in kayo dubawa, juya ka ganta kai karawa.
Gani gaka. Gani gaka.
Na ganta da ni ta yi dacewa, kai kanka baka yin kushewa.
Gani gaka. Gani gaka.
Shashi na nai kangewa, kar ka shigo gona tawa.
Gani gaka. Gani gaka.
Na riga ka tun da daɗewa, sauran giris miyo tarewa.
Gani gaka. So bai karewa, so bai canzawa. Wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba. Gani gaka.
In wani ya ƙi ka, wani zai so ka.
Gani gaka. Gani gaka.
Kuma wanda ya bi ka, ayyana mararinka.
Gani gaka. Gani gaka.
Wanda ya juya ka, da sannu zai juyo ka.
Gani gaka. Gani gaka.
Kuma wanda ya kushe ka, wataran kwashi zai koɗa ka.
Gani gaka. So bai karewa, so bai canzawa. Wanda nake ƙauna da'iman fa ba zai canza ba. Gani gaka.
Waƙar Gani Gaka kenan wanda ya fito a cikin ƙayataccen shirin nan na Gani Gaka, wanda 'yan kallo suka daɗe suna kallon sa suna nishaɗantuwa da shi, wanda ya samu ƙwararren rawa daga wajen fitattun mawaƙan nan guda biyu, wato Nazifi Asnanic tare da Yakubu Muhammad. Idan 'yan kallo ba su manta ba, Yakubu Muhammad tsohon mawaƙi ne a cikin wannan masana'anta ta mutuka wanda ya kasance yana lashe lambobin yabo dangane da irin salon waƙarsa daban-daban, sannan kuma ya dawo yana taka muhimmiyar gani a cikin wannan masana'anta ta mutuka ta ɓangaren shiryawa, ba da umarni da kuma yanayi na jarumta. Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya da mu da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirin na wannan mako shi ne ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia kamfani ne da ya saba kawo mana ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan ƙayataccen kamfani yana ɗauke ne da salon labarin sa wanda yake kira da Ɓoyen Al'amari. Shirin Ɓoyen Al'amari shine da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshe, sannan kuma Algum za ka samu damar ba da umarnin shirin. Sannan shirin yana ɗauke ne da tambiya inda za mu ga cewa lallai rayuwar aure dole sai an tsarkake zuciyoyi.
Shigo, shigo. Bismillah, ga wajen zama baƙona.
Babu abin da ban sani ba. Ka samu wata mace ka aura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Haba Siddiqa, sai ki ringa canja wayoyi kina buga min lamba haka.
Kaga, ka yi haƙuri. Ni kawai kiran ka na yi, in ji ya kake kuma sannan in ji muryanka, sannan in ji ya ƙanwata take.
Assalamu alaikum. Na shiga uku.
Matsoraci.
Na?
Ka kashe wayan ko kuma kana ji?
Na jinki.
Ɓoyayyen al'amari.
Yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure. Ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki. Kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa.
Abin da aka samu ga kamfani na rubuta ko mace ko namiji na mallaka masa wannan kamfanin.
Ɓoyayyen al'amari.
Daga fitaccen shiri ƙayataccen shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar, muna ɗauke da mashahurin shiri fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirin wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Korarriya. Shirin Korarriya ci gaban shirin Ankon Biki ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Miya Enterprise.
Kamfanin Miya Enterprises yana ɗauke ne da nasarar labarin nasa na Korarriya, ci gaban shirin Ankon Biki, wanda 'yan kallo idan ba su kalli shirin Ankon Biki ba ya kamata su koma baya su kalli wannan ƙayataccen shirin. Ta nan ne za su gane cewa wani irin abubuwa ne wannan fitaccen jaruma take aikatawa har da iyayenta suke mata tir Allah wadai suke koranta, sannan kuma take fitowa bariki domin ta ga ta ƙara aikata musu abubuwan da zai musu ciwo, wanda ya kamata iyaye suke kasancewa suna haƙuri ga 'ya'yansu, domin idan Allah ya batar ba wanda ya isa ya shirya, sannan kuma idan Allah ya shirya ba wanda ya isa ya batar. Wannan koyarwa ce ta addini da malamai suke faɗakarwa a ko da yaushe. Ya kamata mu kasance masu haƙuri da mu da iyayenmu, sannan kuma mu ma 'ya'yanmu kasance masu tarbiyya da bin abubuwan da iyayenmu suke so domin mu dace a ranar gobe kiyama. Wannan ƙayataccen shirin na Korarriya, ci gaban shirin Ankon Biki, shiri ne da samu ƙayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Mahmud Miya, ƙwararren mai ba da umarni Algumzak Sak shine samu damar ba da umarnin wannan fitaccen shirin na Korarriya. Shirin Korarriya shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirin na wannan mako.
A yanda dai kika mun bayani na fahimci ke dai baƙuwa ce a garin nan.
Haka ne, amma ita ma kanta duniyar ai baƙuwa ce, saboda da babu ita daga baya aka same ta.
To, wajen wa kika zo?
Ban san kowa a garin nan ba, balantana ma har na zo wajen wani.
Ai kin yi gaggawan wanke allonki baki biya ba.
Idan dokan garin nan ne haka baka shigowa sai ka san wani, to zan yi gaggawar fita daga cikinta, domin kuwa na karya doka.
Saboda me kenan?
Saboda na ga ke shahararriya ce, kuma ni ma shahara na fito nema. Amma ya zame min dole in bar ki saboda zamana da ke ba zai yiwu ba.
Ke dakata saurara.
Wallahi tun da na baro gaban iyayena ban gama halukin da ya isa ya ɗaga min ɗan yatsa ba ban sauke shi ba.
Wallahi kin makara.
Ka san karuwan sawun keke ce baka gane gabanta.
Dan agulla kenan. Shege uwa sai bukka. Saboda tsabagin iya takunsa. Gabansa gabas, sawunsa yamma.
Yaya sunanki?
Korarriya.
Ta ina?
Ta gidanmu.
A dunkule ni sunana Dan Agulla, korarren ƙasar Saudiya ne ni. Sauran labari kuma idan mun je can zaki ji.
Yanzu kai ma a hakan nan ɗan iska ne kai baba?
Allah ya wadaran Alhaji Maina. A kwana kai kana wuta mutumina.
Ja'ira yar karfa kenan.
Tuni na hango tsufanki kina zagawa da farantin goro da taba a kai. Saboda shi arzikin karuwa baya taɓa wuce wannan.
Da akwai awaki a cikin su amma mafi akasarin su ƴan uwanmu ne kuraye.
Shi ma fa ba ƙaramar kwankwan tukun bace.
Check out.
Daga fitaccen shiri kataccen shirin Korarriya wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Miya Enterprises, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace da sara zo mana ana uku a cikin jerin fitaccen shirin nan mako. Wannan labari yana ɗauke ne da wasu ɗimbin jarumai wanda suka kasance tsofaffin zuma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Isa A Isa, Baballe Hayatu, ga kuma kwararren fitaccen jarumin nan wanda ya kasance da taka muhimmin gani a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wato Abba El Mustapha. Waɗannan fitattun jaruman wanda suka kasance tsofaffin zuma sun fito sun zagaya ne a cikin wani salon labari wanda ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da JS Inuwa Production. Kamfanin JS Inuwa yana ɗauke ne da salon labarin sau da yake kira da Takaddama, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Alhaji Sheshe, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Algumzak shine samu damar ba da umarnin wannan shirin. Shirin yana ɗauke ne da tambihi da wani darasi wanda zai mana nuni da cewa lallai koyar wannan na addini da kuma faɗakarwa da malamai suke mana akan cewa Allah yana kira ga bayinsa, ya haramta zalunci a tsakaninsu, sannan kuma ya sanya shi haramun a tsakaninmu. Ya kamata mu tsaye da zalunci waje ɗaya mu ajiye shi. Shine wannan ƙataccen shirin yake nuna mana ƙarshen mazalunci a cikin wannan ƙataccen shirin na Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana uku a cikin jerin fitan shirye-shiryen wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna a cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu kace zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station.
Wallahi sai na kai. Muna nan da kai zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara Hassanu?
Kai zan mara.
Hassanu ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba. Ya ana miki magana kina wani fasarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya.
Salisu! Salisu! Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Daga labarin Takaddama wanda ya zo da kamfanin JS Inuwa, muna ɗauke da wani labari, salon labari wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen bashir shirin fina-finai wato Sani Mai Iyali, ƙwararren mai ba da umarni shi ma har ila yau dai Ali Gumzak shi ne ya samu damar ba da umarnin wannan shirin. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya zo da kamfanin Family Investment Nigeria Limited. Kamfanin Family Investment kamfani ne da ya zakulo mana fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Aisha Aliyu Tsamiya ga Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka zagaya cikin wannan ƙayataccen shirin na Laila Adam, shirin da yake ɗauke da darasi a inda za mu ga cewa lallai irin zamantakewar rayuwar da matan aure suke a gidajen auren su ya kamata su tsaye da zuciyoyin su waje ɗaya, su daina son zuciya da kuma neman mazajen da ba su halatta a gare su a waje ba. Sannan kuma mazajen da suke waje ya kamata su ma su daina neman matan da suke da auratayya a kansu. Wannan abu ne da ya saba wa koyarwa da tarbiyya irin na addini.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe auren ki, ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki ba ne ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Ya lillahi wa inna ilaihi.
Gidan na kuka tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na Laila sai na jiyo.
Me yasa ke kuka?
Bayan taɓa mini ke.
Da rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi min sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne, sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Daga labarin Laila Adam wanda ya dace nasara zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wani ɗauke da wani salon labari wanda ya zo ga fitaccen kamfani shi ma har ila yau ne wanda ake kira da Jammaja Production. Kamfanin Jammaja Production kamfani ne da yana kama na ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan fitaccen kamfani yana ɗauke ne da fitattun jarumai wanda ya haɗar da Ali Nuhu ga Hajara Isa, Nuhu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka zagaya cikin wani salon labarin sa wanda yake kira da This is the Way. Shirin This is the Way ci gaban shirin There is a Way ne a baya wanda yake ɗauke da wannan fitattun jaruman wanda suka fito suka goya masa baya, wanda ya samu kyakkyawan shiri da wajen mashirya shirin fina-finan nan wato Kabiru Musa Jammaje tare da haɗin gwiwar Abubakar Bashir Maishadda su ne suka fito suka shirya wannan shirin. Sannan kuma Falal A Dorayi shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin na This is the Way. Shirin This is the Way shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya cikin jerin fitattun shirin nan ba.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment.
Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in his life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up!
Oh my God. Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I will explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the way.
Da wannan ƙataccen shirin namu na This is the Way muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Jinjina ga wanda suka taimaka muku wannan ƙataccen shirin nawa ya zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku. Lallai ba zan manta da ku ba wajen bani ingantaccen hoto, salo na ingantaccen sauti da kuma gyarace-gyarace da suke lulan mun da shi irin na tuntuɓan harshe. Lallai su ma ba zan manta da su ba. A ko da yaushe masoyana abubuwan alfahari na ne. Domin ko da yaushe na shiga kuma ina alfahari da ku a kafafen sada zumunta da kuma wajajen da kuke bi na duk inda da kuke cewa ɗan ƙaramin su babban su, lallai ina sanar da ku. Sannan kuma ina ba ku haƙuri ga irin mu'amalar da muke da ku akan kafafen sada zumunta, domin idan muna aiki ba mu da hurumin da za mu iya ba ku amsoshi a ko da yaushe. Akwai lokacin da muke aiki bauta ga kuma cin abinci da bacci, duk waɗannan abubuwa ne da suke hana mu saduwa da ku a kafafen sada zumunta. Bari ba tare da ɓata lokaci ba in kuma in sada ku ga mai gayya mai aiki domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shirin. Sunana Abubakar Habib Ibrahim, wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin su babban su da ke cewa Aminu Sharif gare ka.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin babbar baƙuwarmu a wannan mako Firdausu Muhammad, muke cewa za ku iya ci gaba da muhawarar da muka tattauna a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.